بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
إنما السبيل على الذين يستاذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف.
Lallai tafarki da riko da laifi gabanin ƙin fita yaƙi ya tabbata ga waɗanda suke neman izininka ya sallallahu alaihi wasallama ga rashin fita yaƙin a halin suna mawadata, suka zaɓa wa kansu su kasance daga ababen bari ga barin fita yaƙi na daga yara da kuma tsofaffi da ƙananan wato yara da mata da marasa lafiya.
نعم، وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Allah ya ɗaure cikin zukatansu gabaran karɓan shirya, amma su ba sa sanin wannan.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم.
Za su dinga hanzarin ƙarya zuwa gare ku idan sun dawo zuwa gare ku.
قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم.
Ce ne ku daina hanzarin ƙarya, ba za mu gaskata ku ba.
قد نبأنا الله من أخباركم.
Wallahi Allah ya labarta mana daga labaran halayenku.
وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Kuma da sannu za a bayyana aikinku ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, sannan za a mai da ku da tashin alƙiyama izuwa Allah masanin asirin fake da na sarari, ya ba ku labari da abin da kuke aikatawa kuma ya saka muku.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس.
Da sannu za su dinga rantsuwar ƙarya gare ku idan kun dawo zuwa gare su daga yaƙin nan na Tabuka, sane muku hanzari don ku yarda da su. To idan kun ma yarda da su, hakika dai Allah ya san su najasa ne, Allah ba zai yarda da su ba.
ومأويهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Jahannama ce mako masu don sakamako da abin da suke aikatawa.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضي عن القوم الفاسقين.
Za su dinga yi muku rantsuwar ƙarya don ku yarda da su, to in ma kun yarda da su, to ai shi Allah ba yarda da mutane fasikai.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Larabawan ƙauye su ne mafiya tsananin kafirci da yawan munafunci saboda kaushin ɗabi'arsu da kuma wato nisan su gabanin sauraron Alƙur'ani. Ko su ne yafi dacewa a ce ba su san iyakokin Allah da kuma dokokin Ubangiji ba da abin da Allah ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wasallama na hukunce-hukunce da kuma shari'a.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne da halittarsa, gwani ne cikin aikinsa a gare su.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر.
Akwai daga larabawan ƙauye wanda yake ɗaukan abin da ya ciyar a cikin addinin Allah yake ganin sa kamar asara ce. In yayi abu dan Allah sai dangana kamar wannan abin da ya bayar kamar yayi asara. Sannan kuma yana sauraron wato musibin zamani sauka akan ku ya gani ya munna.
عليهم دائرة السوء.
Waɗannan mummunan makoma ta tabbata a gare su.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da halayenku.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول.
Akwai daga larabawan ƙauye wanda yake ba da gaskiya da Allah, suke ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ƙabilar Juhainatu da kuma Muzaina, kuma suna roƙon abin da suka ciyar a cikin jihadi, suna neman ya zama kusanci zuwa saduwarsu da Allah da kuma samun addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ألا إنها قربة لهم.
Allah ya ce lallai wannan abin da suke yi ƙara samun kusanci ne zuwa Allah gare su.
سيدخلهم الله في رحمته.
Waɗannan da sannu Allah zai shigar da su cikin rahamarsa.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Shaida ta farko kenan Allah ya ba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa masu rige zuwa imani na farko farko na muhajirai da ansaru, wayanda suka halarci Badar da kuma dukkanin kunzuman sahabbai, waɗannan wato sun bi Allah da kyautatawa kuma sun bi har zuwa ran alkiyama. To waɗannan jimlar su baki ɗaya Allah ya yarda da su, su kuma sun yarda da ladan da Allah zai ba su.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Kuma ya yi musu tanadi na aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ta ƙarƙashin su, sannan in sun shiga ba za su fita ba har abada.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan abu ambato shine rabo mai girma, Allah ya sa mana cikin masu rabauta da shi.
وممن حولكم من الأعراب منافقون.
Wannan wato ita ce shaida ta farko wadda Allah ya ba wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wato suratul Tauba. Shaidun irin wannan guda biyu ne, akwai ɗaya a nan cikin suratul Taubati, akwai kuma ɗaya za mu ganta a cikin suratul Fath, wanda su ne shi al'imamu Shehu Tahiru Feramma, shehun shehun na ilimin tauhidi, yake cewa fi suratul Fath lahum wat tauba burhanu fadlin la yusabu thauba. A cikin suratul Fath da suratul Taubati Allah ya ba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata shaida ta ɗaukaka wadda ba a iya kusantar irin inda take. To shine dai gashi Allah ya ce su as-sabiqun al-awwaluna ɗin nan da daga muhajirai da ansaru da wanda suka bi su, wato na farko farkon irin sai na Abubakar kenan, sai na Umaru, da wanda suka biyo su na tsakiyar har da yan autan sahabbai. To su ne Allah yake cewa Allah ya ji su baki ɗaya. Abinda dukkanin wani wato wanda ya san zaƙin soyayya Allah yake so idan ka faɗi sunansa ka roƙa masa ka ce radiyallahu anhu, roƙa ake. Duk wanda ka faɗe shi wanda ya isa a wurin Allah sauke ka roƙa masa Allah ya bashi wannan yardar. Su ka tintin Allah ya ce ya rubuta ya ba su. Saboda haka wannan babun an riga an wuce shi a gurinsu. Saboda haka babu yanda za a yi wani mahaluki da su. Ko me kake, ko wani irin makami za ka iya samu na kusanci da Allah na ko me, in dai ba kai sahabin ne ba za ka tadda sahabbai ba. Eh, sun shallake kowa, ba wanda yake gaba da su sai annabawa. Allah ya ba mu albarkacin su.
وممن حولكم من الأعراب منافقون.
Daga waɗanda suke daura da ku na larabawan ƙauye kuma akwai munafukai irin 'yan ƙabilar wanda suke cin Aslamu da Ashja'u da Gifaru.
ومن أهل المدينة.
Har yau daga cikin 'yan Madina ma akwai munafukan.
مردوا على النفاق لا تعلمهم.
Waɗanda sun dilmiye a cikin munafunci wanda ku ba ku san su ba.
نحن نعلمهم.
Amma Allah ya ce shi ya san su.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Sannan za mu yi musu azaba sau biyu. Azaba farko shine za mu kunyata su, za mu tona musu asiri, kowa ma ya san su. Sannan mu musu azaba ta kisa. Azaba ta farko kenan, tona asiri a duniya da kuma kisa a duniya. Azaba ta biyu kuma, tunda Allah ya ce mara ce ne ta mara ta biyun, shine kona su a cikin wuta.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا.
Waɗansu kuma wato sun yi itirafi da zanubansu, sun yi kuskure, an tafi yaƙin Tabuka ba su tafi ba. Saboda haka sun zo sun bayyana wa shugaba sallallahu alaihi wasallama uzurinsu, abin da ya sa ba su fita ba. To kuma Allah ya san cewa ba munafunci ne hana su fita ba. Saboda haka Allah yake cewa sun cuɗanya aiki mai kyau da mara kyau. Sun yi aiki mai kyau na musulunci da kasancewa su sahabbai, sannan sun yi mara kyau na cewa an ce a je yaƙin Tabuka ba su je ba.
عسى الله أن يتوب عليهم.
To waɗannan ana ƙaunar Allah zai musu afuwa dan su ba munafukai ba ne.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Ita wannan ita kuma an saukar da ita akan wato Sayyidina Abu Lubaba da shi da wasu ƙungiya na sahabbai wanda suna cikin wanda ba je yaƙin Tabuka ba. Kuma rashin zuwan nan nasu Allah ya shaida cewa ba munafunci ne sai ba su je ba, kawai dai san jiki ne da san hutu ya hana su zuwa. To da suka ji irin bulala da Allah ya saukar akan wanda ba su je ba, su ba ma wanda ya san ba su je din ba, amma suna jin haka sai suka fito suka ce to ai Allah ya san ba su je ba. Suka zo masallacin Madina, Suka ɗaure kansu da al'amudan masallacin Madina, suka kansu wato sasari, suka ce babu wanda zai kwance su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce in dai sun ga ya zo da hannunsa mai albarka, in dai ya kwance su, Allah ya musu afuwa kenan. Saboda haka suka ɗaure kansu, da kuma Allah ya saukar da afuwar, manzon Allah ya je da kansa ya kwance su.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
Aka ce da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ka karɓi zakka daga cikin dukiyoyinsu. In ka karɓa, za ka tsarkake su da wannan zakka, sannan za ka dinga yi musu addu'a, kuma ka dinga yi musu addu'a cewa Allah yi muku gafara, domin
إن صلواتك سكن لهم.
Lalle addu'o'inka ya sallallahu alaihi wasallam rahama ne gare su. Wanda duk yayi sa'a aka ce manzo Allah ya ce Allah ya masa rahama, ai ya gama arziki. To sun samu wannan, mu ma kuma mun samu. Dan shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ana bijiran masa da ayyukan al'ummarsa, yana gani a duka ranar Alhamis Alhamis, ina kwance a inda yake. In ya ga mai kyau, an ce gashi aiki mai kyau mun yi, sai ya ji daɗi, sai ya farin ciki da wannan. In ya ga abin da muka yi na kuskure, sai ya ce Allah ka gafarta musu, Allah ya musu afu, Allah ya fi musu. Mu ma da ba sahabban ba muke cin al'ummarsa, albarkacinsu mun samu wannan darajar. Rahmar manzon Allah sallama ta cinye tudu, ta cinye gangare.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da ayyukan bayansa.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Shin ba sani ba ne Allah ne sarkin da yake karɓan tuba daga bayansa, yake karɓan sadakoki, kuma Allah shine mai yawan karɓan tuba, shine mai rahama ga bayansa?
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Ka faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, ku aikata duk abin da kuke so, da sannu Allah zai bayyana aikinku. Allah zai gani, manzon Allah zai gani, mu'mini ma za su gani.
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Kuma da sannu za a mayar da ku zuwa Allah masanin asirin fake da na sarari, ya ba ku labari na abin da kuke aikatawa kuma ya saka muku.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم.
Akwai kuma waɗansu daga sahabban wanda sun samu tuntuɓan, wannan aka ce lamarinsu ya tabbata abin jinginewa ga ikon Allah, ko dai in ya ga dama ya musu azaba ba da tuba ba, ko kuma wato ya karɓi tubansu.
نعم، والله عليم حكيم.
Allah masani ne da bayansa, mai hikima ne cikin tsarinsa a gare su.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل.
Waɗanda ake bayanin cewa an jingina lamarinsu zuwa Ubangiji, ko dai musu afuwa ko kuma ya kama su. An ce wato su su uku ne wanda za a yi bayanin su a gaba. Akwai Sayyidina Muraratu dan Rabi'u, akwai Sayyidina Ka'abu dan Maliku, akwai Sayyidina Hilal dan Umayyata, wanda su ma sun ki zuwa yaƙin ne saboda son hutu, suka zaman su a gida ba su fita ba. To sai da wannan lamari wato ya bayyana, shine su aka yi musu waƙafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yasa su zauna a cikin gidansu, wato aka ce su fito ko sun zo cikin sahabbai, aka hana kowa ya magana da su har tsawon kwana 50, ko sallama suke ba a amsa musu. A ƙarshe ma umarni je har ga matansu ma, aka ce matansu ma kada su musu magana, har sai da aya ta sauka ta ce Allah ya karɓi tubansu. To su ne waɗanda ake faɗa a yanzu. Su ma waɗannan a ƙarshe Allah ya musu gafara. To sai ninki na uku, wanda kuma su ne zirin munafikan, su kuma ga su.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل.
Su ne wanda suka gina masallaci, su 12 ne na munafikan, suka gina masallaci don cutarwa ga masallacin wato sahabbai, da kuma wato yin dako ga kafirai wanda za a kawo masa. Akwai sarkin wani gari da ake kiransa wato sarki na Hira. To shi ne suka shirya da shi wannan babban munafiki wato Abu Amirin Arrahib, za a aiko masa da wato kwamandoji na yaƙi wanda in sun zo, to sai ya shirya wannan masallacin da ya gina a Quba, nan ne zai musu sansani, a nan zai tara su, za a haɗa ƙarfi, sannan kuma a je yaƙi manzon Allah da wannan ƙarfin.
To niyyar da suke gina masallacin da ita kenan. To sun gina don su raba kan musulmi, kuma su dakatar da shi tanadin waɗanda za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su yaƙi Ubangiji. In kuma
وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى.
In asirin su ya tonu, za su ringa rantsuwa suna cewa wallahi ba su yi niyyar komai da gina wannan masallaci ba sai kyakkyawa, shine yi wa musulmi sauƙi da sama musu sassauci sanda ake ruwa sai su sallacin wannan masallacin.
والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ko ya san maƙaryata ne su.
لا تقم فيه أبدا.
Sai suka ce wai suna roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya musu abin da ake cewa buɗe masallaci, ya je ya buɗe musu masallaci. Sai aya ta sauka: har abada ya sallallahu alaihi wasallam, kar ka tsaya a cikin wannan masallacin, har abada ba kai ba wannan masallacin.
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Yana jin wannan ta sauka cewa ba shi ba wannan masallacin, sai ya tattara sahabbai ya ce su je su rushe masallacin. Suka rushe shi, aka tara ƙasarsa da rufin da katakon da aka kunna masa wuta. Ƙarshe aka ce a mai da shi bola wajen zuba juji. Eh. Allah ya ce masallacin da aka asasa gininsa akan tsoron Allah a farkon ran da ka shiga Madina daga hijirarka shine masallacin Quba, shi ya fi cancantar ka tsaya kai sallah a ciki, shine masallacin Quba.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
Shi wannan masallaci, masallaci ne a Quba, wato farkon masallacin da manzon Allah ya gina kenan kafin wannan masallacin nasa na Madina. Sanda ta yi shiga Madina, ta Quba ya shiga. Ita Quba din bata wuce kilomita 4 ko 5 ba tsakaninta da Madina. To a nan ya sauka a Quba, ya samu wancan masallacin. To sai ya zama na munafukai ne. To da ya shiga Madina, ya shiga Madina ran Litinin, kuma sai ya kwana Litinin zuwa Juma'a, kwana 5 kenan ko? Da ya shiga kwana 4 kenan. To ya shiga ran Litinin ya je Quba. Da ya je Quba ran Litinin, yana can yana zaune Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ran Juma'a, kwana 5 kenan. Ran Juma'a to sai ya sallar Juma'a masallacin Quba. Wannan masallaci na Quba shine masallacin farko wanda aka fara Juma'a a cikinsa a tarihin masallacin duniya. Eh, kuma shine har yanzu yana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana son sa, yana son masallacin. Duk Asabar yakan bar Madina ya je cikin masallacin. Duk Asabar yana zuwa masallacin bayan ya tare a Madina din. Kuma ya ce da mu duk mutumin da ya je wannan masallacin ya shiga ya nafilar raka'a biyu, za a ba shi ladan kamar ya yi cikakken umra. Saboda haka duk mutumin da ya je Madina ya gaida shugaba alaihi salatu wasalam, a yi ƙoƙari a samu wannan garaɓasa. Ka je masallacin Quba, nafila raka'a biyu za ka yi rak, za a baka ladan kamar ka yi cikakken umra. Eh.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
Wanda a nan akwai hujja, akwai amsa ga wanda suke cewa, suke fassara hadisin la tushaddu rihalu illa ila salasi masajida. Ba a shirya tafiya a ce an yi tafiya takanas zuwa wani masallaci sai masallatai guda uku: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Quba. Suke cewa ba za a je wani masallaci in ba waɗannan ba, da zummar a ce an je ibada. To ba haka ba ne, dan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi yana tashi takanas daga Madina ya je masallacin Quba. A ce ana zuwa wani masallacin wanda ba waɗannan ɗin ba kenan. Eh.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Quba, ya sami waɗansu mazaje na Yahudawa wanda suke son kyautata tsarki.
والله يحب المطهرين.
Allah yana son masu kyautata tsarkinsu. Su ne wato da ya ji wannan aya ta sauka akwai mazaje masu kyautata tsarki, to sai dinga bincike, kamar da Ibn Huzaima ya faɗa, sai dinga bincike, sai aka gano masa cewa wasu Yahudawa ne a cikin garin sun iya tsarki. To sai je same su, ya ce, me kuke yi akan abin da ya shafi harkar tsarki, domin ga aya ta sauka a kanku? Suka ce, ya Rasulullahi, ba mu san komai ba. Suka ce sun san dai idan suka yi gayaɗi suna neman wato kamar ko dutse ko tsingaro ko wani tsinke ko wani abu su kankare shi sosai, su goge, su goge, su goge, sannan su kawo ruwa su wanke. Haka ma suka yi bawali, suna kyautata tsarki. To sai Allah ya ce, to wannan abin da kuke yi shine Allah ya ga kyansa, saboda ku ci gaba da shi. Wani yana nuna adalcin musulunci. Ga wani aiki kyakkyawa wanda aka same shi a gurin Yahudawa, ba a gurin musulmi ba, amma aya ta sauka da cewa abin nan mai kyau ne. Saboda haka shi musulunci kullum, kamar da shugaba yake cewa, al-hikmatu dalatul mu'mini, hikima Wani abu ne wanda ya ɓata na mumini, duk inda ya gan shi riƙe abinsa. Haka tsarin yake gurin Ubangiji subhanahu wataala. Ba za ce dan Yahudawa ne sun abin kirki kuma Allah ya ce ba ruwansa da shi saboda Yahudawa ne ba. Komai Yahudancin su ga sun yi abu mai kyau kuma Allah ya ce abu ne mai kyau, har ma an ce sabon su kwaikwaye shi. Eh.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هير فانهار به في نار جهنم.
Yanzu masallacin da aka assasa gininsa akan tsoron Allah da neman yadda Allah shine masallacin Quba, shi ya fi alkhairi zalimai.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم.
Wannan masallaci ne masallacin munafukai ba zai gushe ba yana riba yana shakka cikin zukatansu har sai ran da suka mutu, sanda aka yanke zukatansu.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne shi da halinsu, mai hikima ne cikin tsarinsa gare su.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Wallahi Allah ya siya daga muminai, ya siyi rawukansu da kuma dukiyoyinsu da cewa zai musanya musu da aljanna. Suna yaƙi don taimakon addinin Allah, suna kashewa ana karkashe su. Wannan alkawari ne wanda Allah ya tabbatar da shi tabbatarwa, ya kuma alkawarta shi alkawartawa, ya tabbatar da shi cikin Attaura da Injila da Alƙur'ani.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Babu wanda yake mafi cikawa daga alkawarinsa daga Allah, sai ku yi farin ciki da wannan alkawari da wannan ciniki wanda ko kulla shi da Ubangiji.
وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan ciniki shine rabo mai girma.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله.
Masu yawan tuba ga zunubansu, masu barin munafunci, masu yawan tsarkake bautarsu ga Allah, masu godiya cikin kowane hali, masu yawan azumi, masu yawan ruku'u, masu yawan yin sajada, masu yawan umarni da kyakkyawa, masu yawan hani ga abin da yake mummuna, masu kiyaye farjojinsu ga barin aukar da su ga abin da Allah bai halatta musu ba.
وبشر المؤمنين.
Ka albishir ga muminai ya sallallahu alaihi wa sallam da aljanna.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Ba zai dace ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da waɗanda suka ba da gaskiya su dinga neman gafara ga mushrikai, ko da mushrikan nan sun kasance makusanta zumuncinsu, bayan ta bayyana gare su cewa su ‘yan wuta ne.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
Ai shi ma neman gafaran nan na Annabi Ibrahimu da ya shiga baffansa bai kasance ba sai dan alkawari da ya masa alkawarinsa.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه.
Lokacin da ya bayyana ga Annabi Ibrahimu cewa baffan nan nasa magauci ne ga Allah, sai ya kuɓuta gabaransa.
إن إبراهيم لأواه حليم.
Wallahi Annabi Ibrahim ya tabbata mai yawan kaskantar da kansa ga Ubangiji, mai yawan mai da lamarin sai zuwa Allah.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هديهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Ubangiji bai kasance yana ɓadda mutane ba bayan ya shirye su zuwa musulunci har sai ya bayyana musu abin da za su aikata su dinga samun jin tsoronsa.
إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi Allah hakika masani ne shi da komai.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Wallahi mulkin samai daga sai ya tabbata ga Allah, shine mai kashewa, shine mai rayawa.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani ba Allah ba mataimaki ko majibincin lamari sai Ubangiji.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم.
Wallahi Allah ya tabbatar da karɓar tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Eh, haka za a faɗa.
Na'am.
Laqad taballahu ala nabi. Lalle Allah ya tabbatar da karɓar tuban Annabi sallama, ba ya karɓi tubansa ba, dama can tuban karɓaɓɓe ne. Ya tabbatar da karɓar tubansa. Haka kuma ya karɓi tuban muhajirai da ansaru da wanda suka bi su a halin tsanani, sanda aka samu kai a cikin tsananin yaƙin Tabuka, tafiya ta yi nisa, ƙishirwa ta yi yawa, yunwa ta yi yawa, zafin rana ya yi yawa, har ya zama mutum biyu za su nemi dabino guda ɗaya su raba shi, Tsagi-tsagi, ana ganin shi ne a matsayin abinci. Mutum 10 za su hau raƙumi guda ɗaya. Za a yanka raƙumi saboda ƙishirwa don a sha ruwan da yake cikin tumbinsa. Haka aka dinga yi a wannan yaƙi. Allah ya karɓi tubansu bayan ƙafafun sun kusa su karkace ga barin tafarki na daidai. Sannan Allah ya karɓi tubansu. Lalle Allah mai rahama ne mai jin ƙai a gare su.
إنه بهم رءوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا.
Kuma Allah ya tabbatar da karɓar tuban mutum uku daga waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba, shine Sayyidina Ka'abu ɗan Maliku da Muraratu ɗan Rabi'u da kuma Hilal ɗan Umayyata.
حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا.
Har dai sai lokacin da ƙasa ta yi kunci a gare su, saboda an hana yin zance da su kwana 50. Sannan ƙasa ta yi kunci a gare su, rayukan suka takura a gare su, har ta kai ga cewa wato an hana su zance da matansu ma, kuma suka tabbatar da cewa ba wata mafaka, ba wata wato mashiga in ba zuwa Allah ba. Sannan Allah ya karɓi tubansu don su tuba.
إن الله هو التواب الرحيم.
Lalle Allah shine mai yawan karɓar tuba, shine mai rahama ga bayansa. A cikinsu akwai wanda waɗannan guda uku da muka faɗa a baya, akwai wanda yana da alaƙa ma da wani sarki a wata ƙasa, da ya ji labarin cewa ga irin halin da suke ciki, manzon Allah ya hana a yi magana da su, an yanke alaƙarsu da kowa, suna cikin takura hatta matansu. Ya rubuto wasiƙa ya ce masa, kai da kake da nasaba, kake da gata, kake da martaba iri kaza iri kaza, kana ɗan uwanmu, kana jikanmu, ka zauna a cikin wannan halin? Ka zo ka taho inda muke, ka zo mu yi mu'amala da kai, mu kyautata maka, maka duk abin da kake so na jin daɗi. Ya ce yana karanta wannan takardar kawai sai ya tafi cikin tanderu sai ya ƙona ta. Amsar da ya ba takardar kenan. Shi manzo Allah ya nemi ladabi, sannan kuma ka rubuta takarda ta shirme, ka ce za ka fitar da ni da ƙangin da baka da iko, wanda Allah ne da manzon Allah za su fitar da ni. Sai je ƙona takardar wannan sarkin. Kuma Allah ya kawo masa yayi wa ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, ku zamo tare da masu gaskiya cikin imaninsu.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Bai kamata ga mutanen Madina ba da wanda ke daura da Madina na daga Larabawan ƙauye su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in zai tafi yaƙi su bar shi ya tafi shi kaɗai. Bai kamata su yi haka ba. Sannan bai kamata su yi kwaɗayin kiyaye kansu kuma su bar manzon Allah shi kaɗai ba.
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح.
Wannan hani da aka yi musu na cewa kar su ki fita yaƙi bai kasance ba sai saboda babu wata ƙishirwa da za ta same su in sun je wajen wannan yaƙi, ko kuma wata wahala ko wata yunwa wadda ta same su a cikin taimakon addinin Allah, ko kuma su je wani guri su taka wani guri wanda yake fusata kafirai, ko su dinga samun su da abin da yake na cutarwa da kisa ko riba cewa face Allah sai ya rubuta musu ladan kyakkyawan aiki.
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
To tunda ku ya zama in sun fita yaƙin nan duk abin da za su yi lada ne, bai kamata a ce sun ki fita zuwa yaƙi ba. Kuma wallahi Allah baya wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Ba sa wata ciyarwa ƙanƙanuwa ce ko kuma mai yawa ce, ba kuma sa yanke wata za su tafiya cikinta, face sai Allah ya rubuta musu wannan kyakkyawan sakamako, ya rubuta musu kyakkyawan abin da suke aikatawa na aikin su.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة.
Sanda Allah ya saukar da wa'azi mai zafi akan kin fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma sai ya zama idan za a yaƙi sai a daɗi gaba ɗaya a bar gari ba kowa a ciki. To sai Allah ya musu gyara, ya ce ai bai kamata kuma a ce dukkanin sahabbai in za a fita yaƙi a fita gaba ɗaya ba.
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Allah sai ce gyaran da ya musu akan wannan shine ya kamata yanzu a fita yaƙi to su fita baki ɗaya, sai 'yan tsirari waɗanda manzon Allah zai ayyana su zauna don kula da gari, su kula da mata raunana da ƙananan yara da marasa lafiya. Kuma idan shugaba alaihi salatu wasalam yana cikin garin, Misalin kamar ba gazwi ba ne, ya zama kamar wato aikawa ya aje a yaƙin, ba shi ne ya fita da kansa ba. To sai ya zama waɗansu za su ɗan ragu suna tare da shi, abin da suka samu na ilimi, idan waɗancan mayaƙan sun dawo kuma sai su ba su, su yi musanya da su. Su dinga gargaɗar da mutanensu da wannan.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku yaƙi waɗannan da kuke suke gabanku na kafirai, su dinga samun kaushi daga gare ku.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Ku sani Allah yana tare da ma'abota tsoronsa da taimako da nasara.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Idan an saukar da wata sura ta Alƙur'ani, akwai daga cikin munafukai da suke cewa wanne nan ku wannan aya ta ƙara masa wani abu na imani?
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wannan aya tana ƙara musu imani kan imani, su suna farin ciki da ita.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Amma waɗanda munafunci ke cikin zukatansu, idan aya ta sauka tana ƙara musu kafirci akan kafircinsu saboda abin da suke aikatawa, kuma za su mutu suna kafirai.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Dan bai ba sa ganin su munafukan nan a duk shekara ana jarraba su ko sau ɗaya ko kuma sau biyu, a jarrabe su da rashin lafiya ko kuma da fari, amma kuma tare da haka ba sa tuba daga wannan munafunci nasu. An ji 'yan gata, su a shekara ma sau ɗaya ake jarraba su, jarrabawa ta ibtila'i sau ɗaya ko sau biyu Allah yake musu, amma kuma ba sa ba da gaskiya da Ubangiji. In an kiyasta da irin jarrabawa da Allah yake wa al'umma a yanzu, sau nawa ake yi? Ai rayuwar gaba ɗaya cikin ibtila'in take.
Subhanallah.
Rayuwar gaba ɗaya cikin jarrabawa ce. Amin ya rabbi. Maganinta sai dai neman gafara Allah, istighfari da kuma addu'a shine maganinta.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا.
In aka ɗauke ibtila'in rashin wadataccen lantarki ma da rashin wadataccen ruwan sha, ai ko musibar rashin kuɗi a hannun mutane aka ba su da ita a wannan zamanin, ai ta isa bala'i. Abin da ba a mafarkin za a samu kai a wannan yanayin. Sai transfer. Kuma transfer. An koya wa 'yan ƙauye ma wanda bai sai tattasai da tumatir, dole sai ya koyi transfer. Ko kuma kayansa su zama jagwal. To, wannan nau'i ne na musiba.
Shekaran jiya mun fita.
Na'am.
Sai yaro yana tallan kantu.
Na'am.
Ya ce, "Ki muna karɓar transfer."
To in bai karɓa ba, ai sai cinikin ba zai sami yadda ya kamata ba. Ai kwanaki nake faɗa, wato wajen wannan transfer ɗin, ni ma ban iya ba. Ban san yadda ake ba. Amma a wajen da aka ta zama dole, dole, dole na koya. Kuma a wajen koyon, akwai sanda a ƙoƙarin koyon, ina so in ba wani abu, ina son miƙa wa ɗan wani abu, sai da na bashi sau huɗu. Sai da abu ya tafi sau huɗu, ya yi tafi, ya kuma tafiya, na kuma tura, na kuma turawa. To haka ake ta fama da wannan musibar. Allah ya maganta mana.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا.
In aka saukar da sura wadda akwai ambaton munafukai a cikinta, sai ga shashi suna kallon shashi. Shin ana wani yana kallon ku? In ba wanda ke kallon sai su gudu.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ya kawar da zukatansu ga barin gaskiya dan mutane ne su wanda ba sa jin shiriya.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Wallahi manzo ya zo muku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin kawukanku Allah ya ba ku shi. Shi ba bai zo daga mala'iku ba, bai zo daga aljannu ba.
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم.
Wanda a cikin sifarsa shi dukkanin abin da za ku samu wahala, to wannan abin mai takurawa ne gare shi. Sannan mai kwaɗayin san a ce kun shirya ne.
بالمؤمنين رءوف رحيم.
Sannan shi mai tsananin jin ƙai ne, mai rahama ne kuma shi ga muminai, sallallahu alaihi wasallam.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو.
Babu wani yabo wanda wani mahaluki zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zai kama ɗaya bisa miliyan ɗin wannan yabon da Allah ya masa. Duk mai yabo wanda zai yabe shi ko da Larabci ko da Hausa ko da Turanci ko da kowane harshe, Allah ya ƙure shi a nan gurin. Saboda farkon mai yabonsa shine Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya yabe shi kwaikwayon Ubangiji yake. In sun ba da baya ga barin imani da kai ya sallallahu alaihi wasallama, ka ce Allah ne maishi na, Allah ne mataimaki na.
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Gare shi na dogara, kuma Allah shi ne mahalicin al'arshi mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام را.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
Wadancanan ka ayoyi, ayoyi ne na littafi abin inganta ma'anoninsa.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Yanzu mutane suna mamaki dan mun aiko da mun saukar da wahayinmu ga wani mutum daga cikinsu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da cewa ka yi wa kafirai gargaɗi ya sallallahu alaihi wa sallama, sannan ka yi albishir ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da cewa qadamu sidiqin, wato rigaye na gaskiya ya tabbata gare su. An ce shine manzon Allah din sallallahu alaihi wa sallam.
قال الكافرون إن هذا لسحر مبين.
Kafirai suka dinga cewa shi wannan Alƙur'ani bai kasance ba sai tsafi ne bayyananne.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Wallahi Ubangijinku shine sarkin da ya saukar da, shine sarkin nan da ya halicci sammai da ƙasai a cikin miƙdarin kwanaki guda 6, sannan kuma ya daidai kan al'arshi irin daidaituwar da shi kaɗai ya san yadda take.
يدبر الأمر.
Shine mai tsara lamari tsakanin halittunsa.
ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
Babu wani wanda zai ceto ceton ya amfani sai bayan izinin Allah.
ذلكم الله ربكم فاعبدوه.
Mahalicin wannan shine Allah Ubangijinku, shi kaɗai za ku bautawa.
أفلا تذكرون.
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
إليه مرجعكم جميعا.
Makomarku ta tabbata zuwa gare shi baki ɗaya.
وعد الله حقا.
Wannan alƙawari ne wanda Allah ya alƙawarta shi ya kuma tabbatar da shi tabbatarwa.
إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط.
Lallai shine sarkin da yake farin halitta sannan yake dawo da ita bayan mutuwarta dan ya sakawa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa da adalci.
والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Su kuma kafirai ruwan sha na ruwan zafi ya tabbata gare su da kuma azaba matsananciya saboda abin da suke kafircewa da shi.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Shine Allah da ya sanya rana mai zafi, ya sanya wata mai sanyi ƙau, sannan kuma ya ƙaddara watan nan a cikin manazilu guda 28, waɗanda wato in ya kwana a wannan zai kwana a cikin wancan kuma gobe, don ku dinga sanin adadin shekaru da kuma lissafi na shekara a tsakaninku.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق.
Allah bai halicci wannan tsari nasa ba sai da gaskiya, ba don wasa ba.
نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Muna bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Wallahi a cikin halittar samai da ƙasai da abin da Allah ya halitta a cikin da sassaɓawa na cikin dare da rana akwai ayoyi masu nuna girman Ubangiji ga mutane masu tunani.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Wallahi waɗanda ba sa tsoron gamuwa da mu sannan suka fifita rayuwar duniya kan lahira, suka nutsu da samun nutsuwa ga barin ayoyin nan namu, suka kauce da hankalinsu ga barin su.
أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون.
To waɗannan wuta ce makomarsu don abin da suke tsoruwarta na ƙin ba da gaskiya da Allah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, Ubangijinsu yana shirye su da imaninsu.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Aljannatai, ƙoramai suna gudana ƙarƙashinsu a cikin aljannan ni'imomi.
دعويهم فيها سبحانك اللهم.
Abinda za su faɗa sanda suke neman abin da suke so su yi amfani da shi, ko na abinci ko abin sha ko ruwa ko tufafi ko komai, abin da za su faɗa abin ya samu shine sai su ce subhanakallahumma. In kaya ne an da sun ce subhanakallahumma sai zo inda suke sai saka. In abinci ne aka faɗa sai zo. Ruwan sha ko nama ko mai da ka faɗa sai zo.
Shine kamar remote ɗin da ake sarrafa kayan aljanna da shi. Subhanakallahumma. An ga larabci ne kenan. Shine harshen da za a dinga amfani da shi a cikin gidan aljanna.
وتحيتهم فيها سلام.
Gaisuwarsu tsakaninsu da junansu salamun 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 salamun.
وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين.
Ƙarshen addu'arsu, ƙarshen abin da za su faɗa bayan ni'ima ta tabbata a gare su, komai Allah ya ajiye musu cikin aljanna, sun tabbatar da ba tsufa, ba mutuwa, ba fita, sai su ce alhamdulillahi rabbil alamin.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
Da dai Allah yana gaggautawa mutane abin da wato suke gaggautawa kansu a ciki na daga sharri, to da ya gaggauta hukunci tsakaninsu.
فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Sai mu bar waɗanda ba sa tsoron gamuwa da mu suna diriri cewa cikin shishiginsu.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Idan tsanani ya samu kafiri na rashin lafiya ko kuma talauci, sai ya dinga kiran Ubangiji ina kwance ko kuma yana tsaye ko kuma yana zaune, ina neman Allah ya yi masa.
فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه.
Amma fa idan Allah ya yi masa wannan tsananin da yake fama da shi, da ya samu lafiya ko ya warware, sai ka ga ya koma kamar bai taɓa kiran mu saboda wani tsanani da ya shafe shi ba.
كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Haka nan ake ƙawata wa musulfai maɓannata abin da suke aikatawa. Wannan hali ne na mushrikai. Mutum ya zama wato ba zai yi abin da Allah yake so ba sai sanda yake son wani abu a gurin Allah. To shine masana suke cewa man kana lillahi taratan wa taratan kana Allahu lahu taratan wa taratan. Man kana lillahi fi kulli halin kana Allahu lahu fi kulli halin. Idan mutum ya zama wuya ba tana Allah, sai ya ji wuya, aljihunsa ya bushe ko babu lafiya, sannan zai ɗauki carbi ya dinga addu'a. To shi ma in yi wannan addu'a sai sanda Allah ya ga dama zai amsa masa. In kuma mutum ya zama da daɗi ba daɗi, da wahala ba wahala, da wadata ba wadata, da lafiya ba lafiya, yana tare da Allah, to idan tsanani ya zo ba sai ya ce Allah ya yi min ba, sai Allah ya masa. Yanda kake haka Allah zai kasance tare da kai.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا.
Wallahi mun halakar da mutanen alƙaryatai sanda suke shirka da Ubangiji, sanda manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayanannu, ba su kasance suna ba da gaskiya da su ba.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Irin haka muke saka wa mutane mabarnata.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Sannan muka sanya ku ya ku mutanen Makka masu mayewa bayan halakar da waɗancan mutane, masu mayewa a doron ƙasa, mu duba mu gani ya za ku aikata, za ku yi aiki irin nasu ne ku ki ba da gaskiya da Allah, ko ku za ku ba da gaskiya da Allah.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
Idan ana karatun ayoyinmu na Alkur'ani masu bayanannun ma'anoni, sai ka dinga jin wanda ba sa tsoron tsayawa gaban Allah ran alkiyama suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wani alkur'anin ba wannan ba, wanda babu laifin ta gumaka a ciki, ko kuma ya musanya laifin ta gumakan, ya zama shi ba zai laifin ta gumakan ba da kan kansa.
قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
To ce ne musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ba zai yiwu a gare ni in musanya alkur'ani akan ra'ayin kaina ba.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Ni ba na bin komai sai abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni.
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in na saba wa Ubangiji na.
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم به.
Ce ne da Allah ya ga dama da ban karanta muku wannan alkur'anin ba, sannan da ban sanar da ku shi ba.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبله.
Ai na zauna cikin ku shekaru masu yawa, shekara 40 na zauna ina cikin ku. Na taɓa cewa da ku Allah ya bani wani abu na wahayi kafin ya bani? Saboda haka tunda yanzu na zo na ce gashi ya bani, a ce ku gaskata ni.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar wa'azin da ake muku?
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙaji ƙarya ya danganta wa Allah ko kuma ya ƙaryata da ayoyin Ubangiji.
إنه لا يفلح المجرمون.
Hakika lamarin mujrimai ba za su rabauta ba.
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم.
Suna bauta wani Allah abin da bautarsa ba za ta amfana musu komai ba, sannan in sun ƙi bautar ma ƙin bautar ba zai cuce su da komai ba.
ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله.
Suna cewa waɗannan gumaka su ne masu yin ceto gare su nan ga Allah.
قل تنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض.
Ce ne dan me za ku dinga ku ne za ku labarta wa Allah abin da ke cikin samai da ƙasa, akwai wani abin da Allah bai sani ba sai kun gaya masa?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbatar masa, ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
وما كان الناس إلا أمة واحدة واحدة فاختلفوا.
Allah ya mana bayanin menene asalin addinin kowa tun farkon rayuwa. Asalin addinin kowa shine addinin Musulunci. Shine yake cewa mutane ba su kasance ba a da can tun farkon halitta face kan addini guda ɗaya, shine addinin Musulunci. Saboda me? Saboda waye tushen samuwar kowa? Annabi Adamu da Hawwa'u. Annabi Adamu annabin Allah ne, sai da Hawwa'u matarsa ce. Saboda haka duk abin da suka haifa ɗin nan, wato imani da Allah suka sani. An ce daga zamanin Annabi Adamu har zuwa lokacin Annabi Nuhu duk bautar Allah ake yi. Sai kuma aka ce wata magana, aka ce ai daga zamanin Annabi Nuhu ne zuwa zamanin Annabi Ibrahim sannan aka fara samun bautar wani Allah subhanahu wataala, har zuwa zamanin wani wai shi Amru dan Lihayu, wanda shine ya fara kago wannan magana cewa ba za a akwai raƙumin da za a ce wannan na gumaka ne, ba za a hau ba, ba za a more su ba, na gumaka ne. To sai wannan zamanin aka fara sanin abin da yake na kafirci. Amma asalin kowa Annabi Adamu, Annabi Adamu kuma annabin Allah ne. Saboda haka shi asalin kowa, kowa musulmi ne. Daga baya ne shaɗan ya shigo, ija wanda ya ja, aka samu kafirin, aka samu kuma wanda ba musulmi, wanda suke musulmi.
وما كان الناس إلا أمة واحدة واحدة فاختلفوا.
Ina masu addinin, akwai wasu wani addini wai shi addinin Hindus, addinin Hindu, wanda suna da cewa wannan addinin wai ya riga a Musulunci, shekarunsa ya riga addinin Musulunci. To wannan addini addini ne na bata. Ko shekara nawa ya riga Musulunci da shi, to ga Allah yana gaya mana cewa to kuma asalin kakan kowa wanda ta kan samu ta faru shi kuma musulmin ne. To kuma sai su ce mai a nan Annabi Adamu alaihi salatu wasallam shine uban kowa, shine kakan kowa. Saboda haka shi kowa tushen sa Musulunci ne. Eh, ba wani addini na ƙarya da zai addinin Musulunci wani tankaho a duniya yanzu. Eh.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Ba dan kalma da ta gabata daga Ubangijinka ba ya jinkirta wato hisabi zuwa ran alkiyama, da an gaggauta hukunci tsakanin bayi tun a duniya a cikin abin da suke saɓani a cikinsa.
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه.
Suna cewa me yasa ba a sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya ba daga ubangijinsa, irin yadda aka ba Annabi Musa sarrafa sanda, aka ba Annabi Salihu sarrafa taguwa da sauran irinsu irinsu.
فقل إنما الغيب لله.
Ce ne sanin gaibu ya tabbata ga Allah.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ku yi sauraron sakamakon ku, ni ma ina cikin masu yin sauraro tare da ku.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا.
In muka ɗanɗana wa mutanen Makka wato wani abin da yake na rahama, kamar ruwa ko samun kaka, bayan tsanani da ya shafe su, sai kuma su dinga makirci a cikin ayoyinmu.
قل الله أسرع مكرا.
Gaya musu Allah ne mafi iya saurin sakamakon makirci.
إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Kuma wallahi manzanninmu su ne mala'ikun da suke rubuta aikin bayi, suna rubuta dukkanin abin da suke makirci da shi ɗin nan.
هو الذي يسيركم في البر والبحر.
Shi ne Allah da yake tafiyar da ku wato a cikin doron ƙasa, kuna kan abin hawa, mota ce ko raƙumi ne ko babur ne ko jirgin sama. Haka kuma idan kuna kan ruwa, jirgin ruwa da sauransu. Yanzu idan muna kan abin hawa wanda ke cikin jirgin sama, shi ma duk Allah ne ke tafiyar da su baki ɗaya.
حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان.
Har sai lokacin da ko kasance a cikin jiragen ruwa, jiragen ruwan nan iska tana kora su, suna gudu da iska mai taushi, suna farin ciki da wannan tafiyar da ake, tafiya ta yi daɗi. Shikenan sai kuma ta iska mai ƙarfi mai taurin kai sai ta zo musu, ga kuma kumfa ta lulluɓe musu ta kowane guri, ta lulluɓe su, ta tabbatar da cewa
وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Su tabbatar da cewa mutuwa ta kewaye da su ta kowane hali. To da sun ga wannan halin, sai kuma su kaskantar da kansu ga Allah, suna cewa Allah kai kaɗai ne mai tsarwa, mai tserawa, Allah kai kaɗai ne muke roƙonka, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Kuma wallahi Ubangiji, in dai ka tsere da mu daga wannan tsoro da muke ciki, za mu kasance daga masu godiya gare ka, mu kaɗai ta kan ba da gaskiya da kai.
فلما أنجيهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
To da zaran kuma Allah ya tsere da su, an amsa addu'a ta su, an tsere da su, sun gan su gasa akan ƙasa, sai su koma kan abin da suke akai na shirka da Ubangiji. Wato sai na cewa kenan sun kama tsauri, sun kama tsandauri. Za a yi wa Allah wayo ne? Wannan tsandaurin da suke ganin shine kuɓutar, ba a kansa ya kama Ƙaruna ba. Ga tsandaurin nan yanzu ƙasar mutum yana kanta, sai a girgizar ƙasa, a cikin minti 2 Allah ya tafi ya kashe shi. Saboda haka ba wani tabbas, ba wani tsira in ba ga Allah subhanahu wataala ba.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم.
Kuma duk me ake tsoro ne, ko girgizar ƙasa ce, ko iska ce, ko komai, ba dai mutuwa ake tsoro ba? To mutuwa sai an girgiza ƙasa? In mutum ya ja numfashi sai Allah ya yarda zai sauke shi. Saboda haka ba wani abu sai Ubangiji subhanahu wataala. Ya ku mutane, lallai sakamakon zaluncinku ya tabbata ga Ubangijinku.
نعم. إنما بغيكم على أنفسكم.
Lallai sakamakon zaluncinku ya tabbata a bisa kawukanku.
متاع الحياة الدنيا.
Amfani ne kaɗan na rayuwar duniya.
ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomarku ta tabbata zuwa Ubangijinku, sai mu ba ku labari da abin da kuke aikatawa kuma mu saka muku.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام.
Lalle misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama, ya shiga cikin ƙasa, sai ya cuɗanya da tsirran nan da yake, ya cuɗanya da abin da yake na cikin ƙasa na alamar tsiri. Shi kenan sai ya fitar da abin da mutane suke ci na abinci, shinkafa, sha'ir da sauransu, da kuma abin da dabbobi suke ci na daga ciyawa.
حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Har sai lokacin da ƙasa ta ɗauki adanta, wato komai ya kore shar, ta nuna alamar ni'ima. Sannan kuma wato 'yan wanda suke rayuwa a kanta suka dinga zaton cewa su za su suna da ikon da za su tabbata kuma su girbe wannan ɗan itaciya da Allah ya ba su a cikin wannan ƙasa. Shi kenan sai umarnin mu ya zo mata, azaba ta zo mata ko a cikin dare ko a cikin rana, sai mu mai da ita misalin kamar abin da aka girbe shi da lauje, kai ka ce jiya ba a yi ta ba.
لا إله إلا الله. كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Irin haka muke bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
والله يدعو إلى دار السلام.
Allah yana kiran ku zuwa samun gidan tsira, shine aljanna.
ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Yana shirya da wanda ya ga dama zuwa tafarkinsa madaidaici, shine addinin musulunci. Musulunci da imani to suna da samun sakamakon aljanna da kuma ƙari kan aljanna, shine ganin Allah subhanahu wataala.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Sannan abin da yake na baƙi, baƙar fuska ko kuma ƙasƙanci ba zai kewaye fuskokinsu ba ran alkiyama.
أولئك أصحاب الجنة.
Waɗannan su ne 'yan aljanna.
هم فيها خالدون.
Su ne masu dawama cikinta.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها.
Wanda suke aikata abin da yake na shirka kuma sakamakon mummuna shirka shine irin misalinta, shine wuta kenan.
وترهقهم ذلة.
Ƙasƙanci yana lulluɓe wa fuskokinsu.
ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
Ba su da mai kare su gabaran azabar Ubangiji, fuskokin za a ga sun yi baki kirin, kai ka ce an yanko musu wani yanki ne na duhun dare aka sa musu a cikin fuskokin nasu.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne 'yan wuta, su ne masu dawama a cikinta.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم.
Ka ambata ran da muke tashin halittu baki ɗayansu, sannan mun dinga cewa da masu yin shirka, ku zauna inda kuke, hakika dai ku da abokan tarayyar nan naku na gumaka, sai muka bambance tsakaninsu da tsakanin muminai.
وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Abokan tarayya su suka dinga cewa ba su suke bautawa ba a duniya.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Gumaka za su dinga cewa Allah ya isa mai shirya tsakanin su da su. Za su dinga cewa su gumakan su wallahi ba su ma san suna bauta musu ba, marabkana ne su gabarin bautar da suke musu.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله موليهم الحق.
A wannan rana ne ake bayyana wa kowace rai abin da ta aikata. A wannan rana ne bayi ake mai da su zuwa Allah mahaliccinsu na gaskiya.
وضل عنهم ما كانوا يفترون.
A nan ne duk abin da masu bauta wani Allah suke bauta suke zato yake kawa gabaransu.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر.
Na'am. Ce ne wane ne yake arzuta ku da ruwa daga sama, yake ba ku tsirrai daga cikin ƙasa? Wane ne wanda yake mallakar, wato yake halitta muku kunnuwa da kuma idanduna, kuke jin wato abin da kuke ji, kuke gani abin da kuke gani? Wane ne kuma wanda yake fitar da matacce daga cikin raye, yake fitar da raye daga cikin matacce? Duk Ubangiji ne. Waye wanda yake tsara wato rayuwa ta dukkanin halittu? Allah ne yake yi.
فسيقولون الله.
In ka tambaye su za su gaya maka Allah ne yake wannan halittar.
فقل أفلا تتقون.
Sai ka ce musu yanzu kun san haka amma ba ku ba da gaskiya da shi?
فذلكم الله ربكم الحق.
To wancananka mai wannan halicce halicce shine Allah mahalicinku na gaskiya.
فماذا بعد الحق إلا الضلال.
Babu wani abu bayan gaskiya sai bata.
فأنى تصرفون.
Me yasa ake kawar da ku gabanin imani da Allah?
كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Irin haka ne kalmar nan ta Ubangijinka ta tabbata ga fasikai, hakika su ba sa ba da gaskiya.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده.
Ka tambaye su a cikin abokan tarayyar nan taku na gumaka akwai wanda yake farin halitta sannan ya ƙara da ita sannan ya sake dawo da ita bayan ya batar da ita?
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده.
Za su ce da kai cikin gumakan su babu wanda yake wannan. Sai ka ce to ai Allah shine wanda yake farin halitta bayan bai kwaikwaya daga misalinta ba, sannan ya kashe ta ya sake kuma raya ta.
فأنى توفكون.
Me yasa ake kawar da ku gabaran ta Ubangiji?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق.
Ce ne daga abokan tarayyar ku wane ne wanda yake iya shiryawa zuwa halitta, zuwa gaskiya?
قل الله يهدي للحق.
Za su ce maka ba wanda yake shiryawa zuwa gaskiya daga cikin gumaka. Sai ka ce musu to Allah shine mai shiryawa zuwa gaskiya.
أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدي.
Yanzu wanda yake shiryawa zuwa gaskiya shine Allah, shi yafi dacewa a bi ko wanda baya shiryawa zuwa gaskiya?
نعم.
Sai idan an shirya da shi.
فما لكم كيف تحكمون؟
Me ya same ku ne? Me yasa kuke kanku wannan ɓataccen hukuncin?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا.
Yawancin su ba sa bin komai cikin bautar gumaka sai zato.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Shi ko zato wallahi baya wadatar da komai daga gaskiya.
إن الله عليم بما يفعلون.
Hakika Allah masani ne da abin da suke aikatawa kuma sai ya saka musu.
وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله.
Ba zai yiwu a ce Alƙur'anin nan an ƙirƙiro shi ne ba daga Ubangiji ba.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Sai dai shi wannan Alƙur'ani an saukar da shi ne don gaskatawa ga abin da ke gabansa na talifai da kuma bayanin dukkanin da ake buƙatuwa gare shi na hukunce-hukunce daga Allah Ubangijin talikai. Babu kokonto cikin cewa shi daga Allah yake.
أم يقولون افتريه.
Wanda wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ƙirƙiro Alƙur'ani.
قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To sai ne da su ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan in kun ce ni na kawo, kuma ku kawo irin misalin sura ɗaya wadda za ta yi daidai da Alƙur'anin a cikin fasaharsa da balagarsa, a irin salon da Ƙur'anin ya zo, idan kuma Larabci ne kuma Larabawan ne.
نعم. إن كنتم صادقين.
In kun kasance masu gaskiya cikin cewa manzon Allah ne ya kawo shi.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله.
Bar dai sun karyata da abin da iliminsa bai zo musu ba, ba su kewaye da saninsa ba, sannan fassararsa ba ta zo masa ba.
كذلك كذب الذين من قبلهم.
Irin haka ne waɗanda ke gabaninsu ya dinga karyata manzanni.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Ka duba ka gani ya ƙarshen azzalumai ya kasance.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به.
Daga mutan Makka akwai mai ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wanda baya ba da gaskiya da shi.
وربك أعلم بالمفسدين.
Ubangijinka ne masani da mabarnata daga cikin bayinsa.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم.
In sun karyata ka ya sallallahu alaihi wasallama, cinye da su, sakamakon aiki na ya tabbata gare ni, sakamakon naku ya tabbata a gare ku.
أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Ku kubutattu ne daga abin da nake aikatawa, ni ma kubutacce ne daga abin da kuke aikatawa.
ومنهم من يستمعون إليك.
Akwai daga cikin su wanda suke sauraro gare ka sanda kake karantan Alkur'ani gare su.
أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون؟
To yanzu ya sallallahu alaihi wasallama, kai ne zaka ji yadda kurama ko da sun kasance ba su hankaltar kiran da kake musu?
ومنهم من ينظر إليك.
Akwai daga cikin su wanda yake duba zuwa gare ka.
أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون؟
Shin ya sallallahu alaihi wasallam, kai ne zaka shirye makafi ko da sun kasance ba sa gani? Ba za ka iya ba in Allah bai kaddara wannan a gare su ba.
إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Wallahi Allah baya zaluntar mutane komai.
ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Sai dai mutane su suke zaluntar kawukansu.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم.
Ka ambata ran da muke tashin su ran alkiyama kenan, za ka gan cewa kai ka ce ba su taɓa zama a cikin kaburburan su ba sai misalin awa ɗaya daga cikin wuni. A sannan za su iya gaggane junan su, wannan ya gane cewa wannan wane ne, wannan wane ne. To kuma da zaran bala'i ya yawa, musiba ta yawa, kuma kowa zai ta kansa.
سبحان الله. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Wallahi masu karyatawa da tashin alkiyama sun taɓe.
وما كانوا مهتدين.
Ba su kasance shiryayyu ba.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, in mun ga dama muka nuna maka shashin abin da muke musu alkawari da shi na azaba, in ka gan shi a cikin rayuwarka to shi ne ka gani kenan. In kuma mun ga dama sai mu karɓi ranka tun kafin mu musu azaba ba. In dai mun yi wannan, ko mun nuna maka ko mun nuna maka ba dai, ko kuma su ta tabbata zuwa Allah Ubangiji shi kadai.
ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Sannan Allah ne mai shaida kan abin da suke aikatawa na ƙaryata ka.
ولكل أمة رسول.
Kowace al'umma mun aiko musu manzo zuwa gare su.
فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
In manzon nasu ya je musu da gaskiya, in sun ƙaryata shi, sai a hukunci tsakaninsu da adalci, sai a kashe su, a halakar da su, a tsere da wannan manzon nasa da shi da wanda suka ba da gaskiya tare da shi. Su ba za a zalunce su da komai ba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alkawari na tashi inda kun kasance masu gaskiya cikinsa?
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Ce ne ni bana mallakar wato wani abin da yake na cutarwa wanda zan ije wa kaina shi, ko kuma wani amfani wanda zan jawo wa kaina shi, sai abin da Allah ya so da gare ni.
لكل أمة أجل.
Kowace al'umma mun sanya mata lokaci na halakar da ita.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
In ajalinsu ya zo, ba za su gabace shi da misalin sa'a ɗaya ba, ba kuma za su jinkirce shi da misalin sa'a ɗaya ba.
قل أرأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Ce ne da su idan wato ajalin da Allah ya alƙawarta muku ya zo na azaba, in ya zo muku cikin dare ko kuma ya zo muku da rana, to menene abin da masu garajen neman sauka za su aikata kuma a wannan hali?
أثم إذا ما وقع آمنتم به.
Sai ya sauka, azaba ta fara sauka akan ku, sannan za ku ba da gaskiya da Allah?
آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
In kun ba da gaskiya da Allah lokacin sauka azaba, Allah ba zai amsa muku ba, ba zai karɓa ba. Zai ce da ku sai yanzu za ku ba da gaskiya bayan kun kasance kuna cewa ai maza maza a sauka muku da azabar?
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد.
Sannan aka ce da waɗanda suke zalunci, waɗanda azabar dawwama cikin wuta.
هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Ba za a saka muku da komai ba sai da abin da kuke aikatawa.
ويستنبئونك أحق.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallam cewa wai shin tashin alƙiyamar nan gaskiya ne?
هو.
Shi tashin alƙiyamar?
قل.
Ce ne musu, ce ne da su i.
وربي.
Kuma ina rantsuwa da Allah da ya halicce ni.
إنه لحق.
Wallahi tashin alƙiyama gaskiya ne.
وما أنتم بمعجزين.
Kuma ku idan ta tashi ba za ku yi tserewa azabar Ubangiji ba.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به.
Wallahi da kowace rai tana da wato a ce abin da ke doron ƙasa nata ne baki ɗaya, in ta miƙa za a karɓa, ya zama fansa gare ta ga azaba, to in ta miƙa ba za a karɓa da gare ta ba.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Za su dinga asirce nadama tsakaninsu sanda so ga azabar Ubangiji.
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Aka yi hukunci tsakanin bayi da gaskiya, su ba za a zalunce su da komai ba.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am, mulkin sammai da ƙasa ya tabbata ga Allah.
ألا إن وعد الله حق.
Na'am, lalle alƙawarin Allah na tashin alƙiyaman nan gaskiya ne.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin wannan.
هو يحيي ويميت.
Allah ne sarkin da yake kashewa, shine mai rayawa.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da kuran alƙiyama don ya saka muku.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ku mutane, lallai gargaɗi ya zo muku daga Ubangijinku da kuma waraka daga dukkanin cuta da waraka da abin da ke cikin kiraza na aƙidoji da shakka da waninsu, da kuma shiriya daga bata da rahama ga muminai, duk ya zo muku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
الله أكبر. قل بفضل الله وبرحمته.
To ga ya musu ya sallallahu alaihi wasallama da fadlullahi, shi manzon Allah kenan, shine fadlullahi din, ko kuma ka ce musulunci da fadlullahi da rahmatullahi duk sunan manzon Allah ne.
فبذلك فليفرحوا.
To shine abin da yafi dacewa su farin ciki da su.
هو خير مما يجمعون.
Kuma yin farin ciki da rahmatullahi da fadlullahi shi yafi alkhairi daga abin da suke tarawa na duniya.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Wannan yana cikin wato abin da malamai suke kafa hujja da shi akan wulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya ce wato yin farin ciki da fadlullahi, yin farin ciki da rahmatullahi shi yafi dacewa, shi yafi daidai daga dukkanin abin da za a tara na duniya. Fadlullahi manzon Allah ne, rahmatullahi manzon Allah ne. To saboda haka da Allah ya ba mu shi, ya kamata mu kuma dinga gode wa Allah, muna farin ciki da cewa Allah ya ba mu shi, musamman a cikin lokutan da aka ce watan haihuwarsa yayi. Ana tunawa da cewa a wannan rana ne Allah ya ba wa al'ummar duniya shi, ya zama rahama a gare su baki ɗaya. To saboda haka yin farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nuna munna da zuwansa a ranar Maulidi, wannan amsa umarni ne na Allah subhanahu wataala. Bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, falyafrahu. Wannan lamun ta gaban fa'in nan lamul amr ce, umarni ne a cikinta. Falyafrahu, lallai su farin ciki, lallai su munna. Bidhalika, me abin da ya zo baya shine fadlullahi da rahmatullahi.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا.
Shi ne kuma ji labarin abin da Allah ya saukan muku na daga arziki na ikonsa, sannan sai kuke sanya abin da yake na halal da haram daga cikinsa, bayan Allah ne bai halatta, kuke halatta abin da Allah bai halatta ba, kuna haramta wanda bai haramta ba.
نعم. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
To ce ne musu Allah ne muku izinin ku ce ga wasu raƙuman da suke haramun ne sai gunki zai amfani da su, ko kuma ku ka halatta ko ka haramta wannan kanku wannan dabbobi, ko kuma Allah ne muku izinin ku yi wannan abin?
نعم.
Ko ku dai kuna ƙaga Allah ƙarya ne kawai.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة.
Shin me ya zaton masu ƙaga wa Allah ƙarya ran alƙiyama? Wanda yake ƙaga wa Allah ƙarya, ina jin Allah zai ƙyale shi ba zai masa hukuma ba? Ba zai ƙyale shi ba.
إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ya tabbata ma abokin fifiko ga mutane.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai yawancin mutane ba sa gode wa Ubangiji.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ba ka kasancewa da kai da al'ummarka, ba ka kasancewa kuna karanta wani abin da kuke karantawa, ko kuma kuna yin abin da yake na Alƙur'ani, ko kuna cikin wani lamari da kuke aikata shi, face sai mun kasance muna binciken wannan abin da kuke yi, kuma mun san komai a cikinsa sanda kuke kutsawa cikinsa.
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Sannan babu wani abin da yake misalin ƙwayar zarra, ko abin da bai kai ta ba, ko abin da ya fi ta girma, wanda yake a cikin samai ko ƙasai, face Allah ya san shi, ya kuma tabbatar da shi a cikin littafinsa Lauhul Mahfuz.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, lalle waliyan Allah ba tsoro gare su, kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama. Su wani ne auliya'ullahi ya Ubangiji?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ce su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, sannan su kasance suna tsoron Ubangiji.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Wanda suka kai mukamin wilaya, Allah ya ce albishir ya tabbata a gare su a cikin rayuwar duniya ta hanyar mafarke-mafarke wanda za a dinga yi, irin makamai da Allah yake kai su ana gaya musu. To Allah yana musu bishara da cewa sun kawo makamin wilaya ta irin waɗannan makaman da Allah yake nuna musu. Kuma wato a lahira kuma ga aljanna Allah ya tanada musu. Makamai ne Allah yake bayarwa idan mutum Allah ya arzuta shi da samun wato tsoron Allah. Imani shine matakin sharaɗin farko na samun wilaya. In ka zama mumini, Allah ya tabbatar da kai kan imani, kuma Allah ya ƙara maka da tsoron Allah, to kana cin auliya'ullahi. In Allah ya baka wannan, ko da ba a ga karama ta zahiri ta bayyana a hannunka ba, za kai kana cin auliya'ullahi. Kuma waliyan mataki mataki ne, wasu na gaba da wasu, makami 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 makami, haka Allah ya shirya ta. Inda dai aka ga wato ma'abota girma na duniya, za a ce da kai wannan shugaban karamar hukuma ne, za a ce maka wannan gwamna ne, za a ce wannan shugaban kasa ne. Haka mukamin wilaya take, mataki mataki ne. Akwai mukaminta wanda yake na kololo, ake kiransa mukamin kudubaniya. To shine kamar na ƙarshe a cikin mukamin wilaya. To kuma Allah yana yin kyautar waɗannan mukamai ga duk wanda ya so daga cikin bayinsa. Kuma in an samu mukamin wilayar, kana iya roƙa Allah ya baka tun a farkon lokaci, wani kuma sai an daɗe sannan a bashi. Misalin al-Imam Nawawi radiyallahu anhu, wanda yake mai sharhin Sahih Muslim, wannan ƙanƙararren malami na ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Nawawi wato da Allah ya masa abin da ya masa, ya nuna masa cewa ya sanya shi da cin auliya'ullahi. To kuma sai yake ta kwaɗayin cewa wato ina ma kuma a kai shi makamin kudubaniya, a hau da shi matakin ƙarshen. To aka ce ake masa bisharar cewa an amsa masa, amma kuma bai ga an tabbatar masa da wannan makamin na kudubaniya ba sai da ya zama saura awa ɗaya a zare ransa, saura awa ɗaya a cire ransa, sannan aka ce abin da kake nema yanzu an baka. Sai ya tafi da wannan promotion din. Allah ya ba mu albarkacin su.
لا تبديل لكلمات الله.
Ba musanyawa kalmomin Ubangiji.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
ولا يحزنك قولهم.
Faɗin su da suke maka ya sallallahu alaihi wasallam, suna ce maka kai ba manzo ba ne, kada ya bata maka.
إن العزة لله جميعا.
Lallai buwaya ta tabbata ga Allah baki ɗayanta.
هو السميع العليم.
Shine mai jin abin da ake faɗa, masani da halin bayinsa.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض.
Na'am, duk abin da ke sammai da ƙasai da halittarsu da mutanensu sun tabbata ga Ubangiji.
وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء.
Waɗanda suke bautawa ba Allah ba, ba abokan tarayya ne da za a danganta wa Allah ba.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba kuma suke bi a cikin bautarsu ba sai zato.
وإن هم إلا يخرصون.
Su ba su kasance cikin bautar wani Allah ba sai a cikin ƙarya.
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا.
Shi ne sarkin da ya halitta muku dare don ku dinga samun nutsuwa a cikinsa, ya sanya muku wuni mai ganawa sanda za ku tashi ku nemi rayuwarku a cikinsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wallahi akwai ayoyi a cikin wannan abun ambato ga mutane masu jin wa'azi jin karɓa.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Suka dinga cewa su bayi suna cewa wai Allah ya riƙe ɗa. Tsarki ya tabbata wa Allah gabarin riƙon ɗa.
هو الغني.
Allah ne mawadaci gabarin kowa, mawadaci gabarin komai.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasa na Ubangiji ne.
إن عندكم من سلطان بهذا.
In kuna da wata hujja da take nuna muku cewa, take tabbatar da cewa Allah yana da abokin tarayya, to sai ku kawo a gani.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Me yasa za ku dinga faɗa wa Allah abin da ba ku da ilimi a kansa?
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Ka ce da wanda suke ƙaga wa Allah ƙarya ba fa za su rabauta ba har abada.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Dan jin daɗi ne kaɗan za su ji daɗi da shi a duniya, sannan ya kau, sannan makomarsu ta tabbata zuwa gare mu, sannan mu ɗanɗana musu azaba matsananciya a ranar lahira bayan mutuwarsu.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Za a ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani babu abin da ya tsana baya so yana danganta masa abokin tarayya. Yana faɗa, ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita. Su kuma babu abin da suke jin daɗi kamar tunda sun fahimci hakan, ba abin da kafiri ke so illa ya danganta Allah abokin tarayya ɗin. To kuma wannan shine abin da yake rarrashin halittu Na Ubangiji subhanahu ta'ala, musamman muminai wanda suke gamuwa da tsangwama da hantara da damuwa, to sai mutum ya dinga rarrashin kansa da irin wannan. Inda akwai wanda ya fi cancantar a ce ya fi, wato ya samu an ba za a yi masa abin da yake so ba, ba za a tsangwame shi ba, ba za a rena shi ba, ba za a ci mutuncinsa ba. Ai wanda yake a matakin farko shine Allah subhanahu wataala, wanda ya samu da samuwar. To gashi abin da ya ce baya so, abin da ya fi tsana, kuma shi ake taiwa maimaita masa wannan abu. To shine yake nuna cewa, kamar da shi al-Imam Suyuti yake faɗa, yake ƙara fito da ma'anar wannan aya, ina kuma fito da irin abin da Allah ya ajiye a cikin ta na wa'azi. Yake cewa: tallahi law ayanal insanu Jibrila la budda lin nasi min qalin wa min qila. Yace mutum inda za a ce ya ga Jibrilu, ina ganin mala'ika Jibrilu, ai misalin annabawa kenan, su suke ganin mala'ika Jibrilu. To a ce mutum ya kai matsamin yana ganin mala'ika Jibrilu, to la budda lin nasi min qalin wa min qila, ba makawa mutane sai sun ce ku ce a kansa, ba za su ƙyale shi ba. Ko me mukaminsa, ko yana ganin Jibrilu, ba za a bar shi zauna lafiya ba. Yake cewa: qad qila lillahi aqwalun mu'addadatun tutla idza quri'a alqur'anu tartila. Allah ma an gaya masa abubuwa ababen kikkirgawa, ga sun ana karanta su a cikin alqur'ani karantawa. Fa qila inna lahu ibnan wa sahibatan. A ce Allah yana da ɗa, a ce Allah yana da mata, a ce gumaka ma Allah ne. Zuran alaihi wata ubutanan wata adila, dan kage da kuce ga Allah subhanahu wataala. A ƙarshe yake cewa: hadhi maqalatuhum fillahi khaliqihim. Wannan shine fa irin halin ɗan adam akan Allah da ya halicce shi. Fa kaifa fina idza qad qila ma qila. To mu kuma me za mu ce in an faɗi abin da aka faɗa akan mu? Allah ma bai tsira ba subhanahu wataala. To kuma kai kuma wane ne kai? Amin ya rabbi.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Karanta musu labarin annabi Nuhu sanda yake cewa da mutanensa: ya ku mutane na, in dai tsawon zamana a cikin ku ya takura muku, da wa'azin da nake muku ya takura muku, to ni ga Allah ne dogara.
فأجمعوا أمركم وشركاءكم.
Sai ku tattara lamarinku da abokan tarayya ku gaba ɗaya akan duk ku aikata abin da kuke so ku aikata na cutarwa gare ni.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Sannan abin da za ku yi min na cutarwa, kada ku yi a munafunci, kada ku yi a rufe, ku yi a sarari. Sannan ku yanke hukunci a kaina, ku yi min abin da za ku yi min, kada ku saurara mu.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر.
In kun ba da baya bisa ida aike, in kun ba da baya ga gaskata ni, ban tambaye ku bisa ida aike ba, ban tambaye ku lada bisa ida aike ba.
إن أجري إلا على الله.
Lada na bai kasance ba sai ga Allah da ya aiko ni.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
An umarce ni in kasance daga musulmi.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف.
Sai suka ƙaryata annabi Nuhu, sai muka tserar da shi a cikin jirgi, da shi da wanda suka ba da gaskiya tare da shi, muka sanya su kuma masu mayewa a doron ƙasa, su wanda suka ba da gaskiya da shi din.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Muka nutsar da wanda suka ƙaryata da ayoyinmu da ruwan dufanu, ka duba ka gani ya ƙarshen maɓannata ya kasance.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل.
Sannan muka aiko bayan annabi Nuhu, muka aiko annabawa zuwa mutanensu, kamar annabi Ibrahim da annabi Hudu da annabi Salihu. Suka zo mutanensu da hujjoji bayanannu, amma ba su ba da gaskiya da su ba saboda ƙaryatawarsu.
كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Irin haka muke ɗaurewa cikin zukatan masu yin shishigi, ba sa ba da gaskiya da Allah.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Sannan muka aika bayan su, muka aika da annabi Musa da Harunu zuwa Fir'aunu da mutanensa, suka je musu da ayoyin mu guda tara, amma sai suka yi girman kai gaburan imani, ba su gaskata da su ba, sai kasance mutane mabarnata.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
A lokacin da gaskiya ta je musu da gare mun ji Allah, sai mutanen Fir'aunu suke cewa wannan tsafi ne mabayyani.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم؟
Annan Musa ya ce yanzu za ku dinga cewa da gaskiya sanda ta zo muku za ku dinga ce mata tsafi?
أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Yanzu abin da na zo muku da shi tsafi ne, kuma kun san matsafi duk inda yake, matsafa duk inda suke ba sa rabauta.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Suka ce da Annabi Musa da Annabi Harunu wai sun zo musu ne dan su kawar da su gabarin abin da suka samu iyayensu a kai suna bauta musu, don kuma a ƙarshe Annabi Musa da Annabi Harunu su zama su ne shugabanni akan wato a ƙasar Misra, saboda haka su ba za su ba da gaskiya da su ba.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Fir'aunu ya ce a je a taro masa dukkanin matsafi gwani a cikin sanin ilimin tsafi.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
To fa lokacin da matsafan nan suka zo wa wato Fir'aunu, annan Musa sai ce to ku matsafa ku jefa abin da za ku jefa.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر.
Lokacin da suka jefa, annan Musa sai ce da su to abin da kuka zo da shi ɗin nan fa tsafi kenan.
إن الله سيبطله.
Kuma yanzu yanzu na za ku ga Allah ya lalata shi.
إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Wallahi Allah baya kyautata aikin mabarnata.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Allah yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa ko da mujrimai sun ki wannan.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم.
Babu wanda ya ba da gaskiya da Annabi Musa sai wato daga cikin zuriyarsa sai wasu 'yan kaɗan na daga 'ya'yan mutanensa, su ma a firgice suna jin tsoron kada Fir'auna ya fitince su.
نعم. وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Wallahi Fir'auna mai girman kai ne shi a doron ƙasar Misra, hakika shi yana cikin mabannata mai da'awar ubangijin taka.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Annan Musa ya ce ya ku mutane na, in kun kasance kun ba da gaskiya da Allah to ni na dogara gare shi, lalle ku ba da gaskiya da shi in kun kasance musulmi.
فقالوا على الله توكلنا.
Suka ce mu mun dogara ga Ubangiji.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Ya Ubangijinmu, kada ka sanya mu fitina ne ga mutane azzalumai.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wato ma'ana suna roƙon cewa kada Allah ya taimaki Fir'auna a kansu, su mutanen annan Musa.
نعم.
Domin idan Fir'auna ya zama shi ya nasara a kansu, to za a ɗauka abin da annan Musa zo da shi ba gaskiya ba ne. Eh. Allah ka tsere da mu da rahamaka daga mutane kafirai mutanen Fir'aunu.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Sai muka yi wahayi zuwa Annabi Musa da Annabi Harunu cewa ku zauna wato a cikin gidajenku na Misira da ku da mutanenku, ku mai da gidajenku masallatai, saboda in kun fito kun bayyana da addinin nan kashe ku za su. Kowa ya zauna a gida ya dinga sallah, sai kulle kofarsa a gida ya dinga sallah, sai yana maimaita kalmar shahada.
الله أكبر.
An ga wannan yana kwatanta wato Annabi Musa alaihi salatu wasalam akwai kamanceceniya tsakanin tsarinsa da tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin matakin da manzon Allah ya dinga samu kenan a farkon lokaci, aka dinga cewa wato sahabbai sai su je su ɓuya a gidan Arƙamu suna raɗa da kalmar shahada, saboda in sun fito suka yi ta a fili kashe su za a yi. To a sai shi ma mutanen Annabi Musa sun shiga cikin irin wannan yanayi, kuma za a ga a farkon lamarin an samu kamanceceniya, kuma a ƙarshe ma haka abin ya zama. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka shi Fir'aunu aka taimaki Annabi Musa da cewa aka halakar da shi da mutanensa baki ɗaya. Shi kuma shugaba alaihi salatu wasalam aka ba shi nasara kan kafiran. Eh, saboda haka duk lamarin ya zama iri ɗaya iri ɗaya.
وبشر المؤمنين.
Kai albishir ga mu'minai da nasara da kuma aljanna.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, hakika kai ne ka baiwa Fir'aunu da mutanensa ado da dukiya a cikin rayuwar duniya.
ربنا ليضلوا عن سبيلك.
Ubangiji kuma ka ba su, amma fa batar da mutane za su yi gabarin addininka da wannan dukiyar da ka ba su.
ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Dan haka Allah, tunda ba su ba da gaskiya ba, ba za su ba da gaskiya ba, To ka shafe dukiyar tasu, ya zama duk abin da suka mallaka na gwalagwalai Allah sai ya mai da shi suka zama duwatsu. Sannan ka tsananta akan zuciyarsu kar su ba da gaskiya har sai sun ga azaba matsananciya tukunna.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما.
Allah ya ce to ya Musa da Harunu, ku je an amsa addu'a ku, za mu halaka muku da Fir'auna da mutanensa, amma kuma ku ci gaba da tsayawa kan abin da aka ce da ku ku yi na kira zuwa Allah. An ce suka zauna, an ce an amsa addu'a su, amma ba su ga istijaba ba sai bayan shekara 40. Suna ta kira ba su rauni ba, ba su bar abin da aka ce su tsaya a kansa ba, kuma ba su ga amso ba sai bayan shekara 40. Wani yana nuna cewa bayi kullum mu zama ma'abota ladabi ga Allah. Idan muka yi addu'a, kada mu yi Allah ci da zuci, kada mu ce mun yi mun yi ba mu ga biyan buƙata ba. A yi haƙuri, in dai an yi to a kyautata cewa ya karɓa, kuma a kyautata niyya, a kyautata cewa ya karɓa. In Allah ya yarda, wato ko ya biya buƙatar taka a san da kake buƙata a ganta, ko kuma ya biya maka buƙatar ta wani hanyar, ta wata hanyar. Shine ka roƙi wannan sai ya baka wancan, sai ya musanya maka, ya baka wani abin da ya fi wannan alkhairi. Ko kuma wani lokacin ma amso tana zuwa takan cewa ya shirya maka wani abu mummuna zai maka, wani mummunan abu, ko gobara ta samu mutum, ko wani haɗari, ko wata asara a cikin 'ya'yansa ko dukiyarsa. To shikenan sai a janye wannan bala'in a sakamakon wancan alkhairin da ya nema ba a yi masa ba. Istijaba ta Allah tana zuwa ta hanyoyi daban-daban. Wani yayi ta zo ta inda ka sani, wani lokaci kuma ta inda baka sani ba. Amin ya Allah.
ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Ya Annabi Musa da Haruna, kada ku bi hanyar waɗanda ba sa sanin ladabi a cikin lamarina.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Kuma shi mutum ya yi addu'a a amsa masa, ai mukami ne. Amsuwar ita ma tana zuwa mataki-mataki. In ka zama irin yadda Allah yake so, sai ya zama yadda kake so. Kai da kake son kai addu'a yanzu yanzu na ka ga biyan buƙata su budu-budu sun daɗe ba su yi wanka ba. Manzo Allah ya ce amma wallahi wannan bawan da kake ganin zaka tunkuɗe shi ma a hanya an kan shi, idan yayi wa Allah rantsuwa, Allah ba zai bashi ya kari ba. Inda muke ɗan nan yanzu, a yanzu ba damuna, ai damuna ba ta zo ba, ba a fara ta ba. To in akwai irin waɗannan mutanen a nan yanzu, ya ce Ubangiji wallahi sai ka saukar da ruwa yanzu, to Allah ba zai bashi ji kunya ba. Kawai sai a ga ruwa ya sauka a gurin. Allah ba zai bashi ji kunya ba. Akwai irinsu. Allah ya ba mu albarkacin su.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Muka tsallakar da Banu Isra'ila wannan kogi, to sai Fir'auna da rundunarsa suka bi shi dan shishigi da kuma zalunci.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Har Fir'aunu sai da ya tabbatar da cewa mutuwa ta zo, ya nutse a cikin ruwa, ya tabbatar mutuwa zai yi. Shikenan sai ya ce, sai ya buɗe baki a wannan lokaci sai la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila. Yanzu ya yarda babu wani Allah sai Allah da Banu Isra'ila suka ba da gaskiya da shi, kuma sai shi yana cikin musulmi. To aka ce kafin ya ƙarasa faɗa, sai aka umarci mala'ika Jibrilu sai ya ɗebo taɓo daga cikin wannan kogin, sai ya toshe bakinsa da shi. Sai ya zama ya faɗi kalmomin da ba a shiga musulunci da su. Ba a shiga musulunci la ilaha illa allazi amana bihi banu Isra'ila, sai da cewa la ilaha illallah to da ya shiga. Saboda su sauran al'ummatai wannan kalma ko ake buƙata. Duk annabawa in dan al'umma ya ce la ilaha illallah to ya musulunta. Mu ne sai ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma su in ka faɗi waccan guda ɗaya ta isa, amma mu saboda martaba sa kai sai ka haɗa da shi. To kalma ta biyu kuma ba a shiga musulunci da cewa wa ana minal muslimina, ta ba a shiga musulunci da ita sai an ce la ilaha illallah.
آلان وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce sai yanzu zaka ba da gaskiya da ni bayan ka saba min tuntuni, ka zama daga cikin mabannata, to ba na son imanin naka.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Saboda haka a yau za mu tsayar da kai da gangar jikinka, amma babu ne tare da kai, Dan ka zama aya ga wanda suke bayanka, saboda akwai wanda saboda matuƙar ganin girman sa da suke yi suna cewa Fir'aunu ba zai mutu ba, ya fi ƙarfin mutuwa. Saboda haka Allah ya kashe shi, aka jeho gawarsa bakin ruwa, kowa ya zo ga yau ga gawar Fir'aunu ya mutu, gashi a bakin kogi, dan ya zama aya ga wanda suke bayansa.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Lalle yawancin mutane marafkana ne ga barin ayoyinmu.
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات.
Wallahi mun zaunar da banu Isra'ila wurin zama na gaskiya, shine ƙasar Sham da ƙasar Misra, sannan mun arzuta musu daga daɗaɗa.
فما اختلفوا حتى جاءهم العلم.
Ba su ga sabawa ba sai da ilimi ya zo musu.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahi Ubangijinka yana hukunci tsakaninsu da gaskiya a cikin abin da suke sassabawa a cikinsa.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka kasance akwai wani abu na kokwanto a cikin abin da muke saukan maka ne daga isoshin nan da muke baka na annabawa da irinsu irinsu, in kana jin wani shakka a cikin zuciyarka, to ka tambayi wanda suke karanta Attaura da muka ba su shi kafin kai, za su baka labarin cewa lalle gaskiya ne. Sai ya ce, Ubangiji, wallahi la ashukku wala as'al. Ubangiji, ba na shakka duk abin da ka faɗa min, wallahi na ji da shi, ba zan tambayi kowa ba.
لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Wallahi gaskiya ta zo maka daga Ubangijinka, kada ka zamo daga masu yin kokwanto a cikinta.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Kada ka zamo daga waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah sai ka zamo daga taɓaɓɓu.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Wallahi wanda kalmomin nan na Ubangijinka suka tabbata a gare su ba za su ba da gaskiya da Ubangiji ba.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Ba za su ba da gaskiya ba ko da kowace aya ta zo musu har sai sun ga azaba matsananciya mai raɗaɗi tukunna.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس.
Babu wata alƙarya, ba wasu mutanen alƙarya wanda suka bayar da gaskiya da Allah sanda suka ga alamar azaba, sannan kuma imani ya musu amfani, sai mutanen Annabi Yunus su kaɗai ne suka bayar da gaskiya da Allah lokacin da azaba ta taho, amma kuma su ma ba su dakata ba sai da ta fara sauka. Sun ga alamar hadarin wuta, sun tabbatar wannan hadarin hadarin ruwan wuta ne. Saboda haka suka ce sun bayar da gaskiya da annabinsu. Saboda haka Allah sai ya musu afuwa kuma ya kawar da hadarin. To su kaɗai ne Allah ya yi wa haka.
لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Lokacin da suka bayar da gaskiya da suka ga alamun azaba, ba su bari sai da ta fara sauka ba. Suka gaskata da annabinsu Annabi Yunusu, sai muka yaye musu wannan azaba ta kunyata a cikin rayuwar duniya.
ومتعناهم إلى حين.
Muka jiyar da su daɗi zuwa ƙarewar ajalinsu.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Kuma wallahi da Ubangijinka ya ga dama, da duk wanda suke cikin ƙasa baki ɗaya sai sun ba da gaskiya da Ubangiji.
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Shin ya sallallahu alaihi wasallam, kai ne zaka tilasta mutane har sai sun zama mu'minai ko da Allah bai nufa ka daga gare su ba? A'a, ashe kenan wannan halin da muke ciki haka Allah yake so ga halittarsa. A ga mu'minan, a ga kafiran, a ga munafikan, haka yake buƙata. Da inda ba haka ya so ba, dole abin da ya so shi zai kasance.
وما كان نعم.
Kuma daga hikimar ya yi wuta, ya yi aljanna. In ya ce shi kenan duk gaba ɗaya zama masu kyautatawa, to me amfanin wutar da ya kuma?
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Ba zai yi ga wata rai ta bayar da gaskiya da Allah ba sai idan Allah ya so wannan daga gare ta.
ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Allah yana sanya azabarsa waɗanda ba sa hankaltar wa'azin da ake musu.
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض.
Ce ne ku duba ku gani, duba na izina cikin abin da ke cikin sammai da ƙasai.
وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Ayoyin Allah da suke nuna girmansa da masu gargaɗi na manzanni ba sa wadatar da komai ga mutanen da ba sa fahimtar gaskiya.
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم.
Ba sa sauraron komai sai misalin kwanakin waɗanda suka wuce gabaninsu na al'ummatai wanda suka ƙaryata annabawansu da kuma azabar da Allah ya musu.
قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Sai ne musu ku yi sauraron wannan azabar da Allah zai muku saboda kuma kun ƙaryata, ni ma ina cikin masu yin sauraro tare da ku.
ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا.
Sannan muna tserar da manzanninmu Muna tsere da wanda suka ba da gaskiya da Allah tare da su daga dukkanin azaba.
كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Irin yadda muka tsere da su, to wannan abu ya kasance haƙƙi ne gare mu, za mu dinga tsere da muminai. Wannan albishir Allah yake mana.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله.
Thumma nunajji rusulana wallazina amanu. Sannan muna tserar da waɗanda suke cikin manzanninmu da wanda suka ba da gaskiya daga azabar Ubangiji. Muna yi. Wannan albishir ne gare mu. Allah bai ce mun yi ba, sai ce muna yi, da sai ga fili mudari'i. Wato ashe wannan tserar wadda Allah zai dinga muminai abu ne mai zarcewa. Ba ran da Allah zai je na tsere da muminai. Kullum za a ta mana kaidi, ana ta mana kulle kulle, ana ta mana makirce makirce, amma kuma Allah ya alƙawarin zai dinga lalata wannan makircin. Zai yi wa manzanni, sannan kuma zai yi wa mabiya manzannin da suka ba da gaskiya da shi. Kuma bishara ta biyu da ta fi komai daɗi, ita ya wa kana haqqan alaina nunjil mu'minina. Haƙƙi ne akan mun ɗora wa kanmu, Allah ya ce ya ɗora wa zatinsa tsere da muminai, ya yi wa kansa alƙawarin wannan. To alhamdulillah, mun gode Ubangiji. Allah ka tsere da mu.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله.
Ce ne ya ku mutane, in kun kasance kuna cikin kokonto daga addini na cewa gaskiya yake, gaskiya ne, to ni ba zan bauta wa abin da kuke bautawa ba Allah ba.
ولكن أعبد الله الذي يتوفيكم.
Sai dai ina bauta wa Allah sarkin da yake karɓar rawukanku yayin ƙarewar ajalinku.
وأمرت أن أكون من المؤمنين.
An umarce ni in kasance daga muminai.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا.
An ce da ni ka tsaye da addinin ka, ka tsaye da fuskarka ga addinin totar wanda yake kaucewa ga barin kowanne, bai san komai ba sai addinin musulunci.
ولا تكونن من المشركين.
An ce da ni kada in kasance daga mushrikai.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Kada ka bauta wa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfana maka komai ba, kin bautarsa kuma ba zai cutar da kai da komai ba.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Inda za ka aikata haka a bisa kaddarawa, to hakika kai za ka zama daga azalimai.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
In Ubangiji ya shafe ka da abin da yake na cuta, misalin kamar rashin lafiya ko rashin wadata, ba wanda yake da ikon ya yaye maka wannan shi Allah shi kadai.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
In kuwa ya nufe ka da abin da yake na alkhairi, to babu wanda ya isa ya kawo maka da wannan alkhairin sai ya same ka.
يصيب به من يشاء من عباده.
In mutum ya je da wannan, shikenan sai ya zauna lafiya kalau a duniya. Alqawlu wal fi'lu makhluqani kulluhuma qabla al-buruzi fa qul amantu billahi. Duk abin da ya same ka tun kafin ka bayyana a duniya, Allah ya rubuta shi. Saboda haka in ka yarda da cewa duk abin da ya same ka Allah ne ya rubuta maka, kuma abin da Allah ya rubuta maka dole sai ya zo inda kake, ko baka yi wahala komai ba. Kuma abin da bai rubuta maka ba, duk ƙoƙarin ka ba za ka samu ba. Idan mutum ya yarda da wannan, sai zauna lami lafiya, ba zai hasara ga kowa ba, ba zai ƙi jinin kowa ba, sannan ba zai samu ciwon hawan jini ba. Amma idan ba a yarda da Allah ba, a yarda da wannan ba, sai ya ta wahala a duniya. Man kataba ma lam yukhlaq ta'iba wa lam yurzaq. Duk mutumin da ya nemi abin da Allah ya rubuta masa ba, zai ta wahala banza, ba za a rubuta masa wannan abin ba. Saboda haka imani da Allah wata hanya ce ta samun hutu a cikin rayuwa ga wanda ya san shi. Na'am.
يصيب به من يشاء من عباده.
Ina samun wanda ya so da shi daga cikin bayinsa.
وهو الغفور الرحيم.
Shine mai gafara mai rahama ga bayinsa.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Shi ne ya ku mutane, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Duka wanda ya shirya, sakamakon shiryan nan ya tabbata ga kansa.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Wanda ya bata, sakamakon bata ya tabbata a gare shi.
وما أنا عليكم بوكيل.
Ni ban kasance mai tilasta gare ku kan ba da gaskiya ba.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله.
Ka ba abin da ake wahayinsa zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama daga Ubangijinka, har dai Ubangiji ya hukunci a cikin komai.
وهو خير الحاكمين.
Allah ne fiyayyen shi ne fiyayyen masu hukunci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام را.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Shi wannan littafi na Alqur'ani Littafi ne da aka kyautata ayoyinsa, sannan aka yi bayanin hukunce-hukunce da kissoshi da wa'azance-wa'azance wanda suke cikinsa daga Allah mai hikima cikin tsarinsa, masanin baɗinu komai kamar da ya san zahirinsa.
ألا تعبدوا إلا الله.
Aka tabbatar cikin Alkur'ani da cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai.
إنني لكم منه نذير وبشير.
Hakika ni mai gargaɗi ne ga wanda ya kafirce daga cikinku, mai albishir ne ga wanda ya ba da gaskiya da aljanna daga cikinku.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Sannan lalle ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kun yi wannan zai jiyar da ku daɗi, jin daɗi kyakkyawa har zuwa ƙarewar ajalinku, sannan ya ba wa kowane ma'abocin falala falala daga cikin abin da yake so a cikin rayuwarsa. Ubangiji, muna tuba zuwa gare ka, muna neman gafararka. Allah ka gafarta mana.
وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
In ku sun ba da baya ga biran wannan abin da kake kiransu zuwa gare shi, to hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma gare ku.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Makomaku ta tabbata zuwa Allah, hakika shi mai iko ne kan komai.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Hakika su wato suna janyo, suna jawo tufafin, suna lulluɓe kansu wai dan su ɓuya gabarin Ubangiji, ba san cewa tufa da ɗaki da duhu baya ɓoye mutum gabarin Ubangiji ba.
ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am, lalle Allah lokacin da mutane suke lulluɓe tufafinsu da jikinsu, Allah yana ganin abin da suke asircewa da abin da suke bayyanawa.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne.